الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum. Wata rana Luqman al-Hakim, wannan hikaya ma Shehu Ibrahim da yawa yakan kawo ta saboda bayani a irin wannan. Luqman al-Hakim wato yana son ya koya wa ɗansa yadda ake zaman duniya. Sai ce, yaro na, zo mu je in nuna maka yadda mutane suke da yadda kuma ake zaman duniya. Sai ce, to baba. Sai samo jaki. Da ya hau kan jakin sai ana ta tafiya, ana ta tafiya. Shi Lukman fa shine kan jakin, ɗan nasa yana ja masa, yana kora masa. Da ya haɗu da wasu mutane suka wuce, suka ce, da Allah kaga wani tsoho mara tausayi, da Allah dubi tsohon nan, maimakon ka ɗauki yaro ka ɗora, amma kai ne za ka yi gohoi gohoi da kai, ka hau kan jaki kana tafiya. Eh, ka san kila ba ɗansa ba ne, ai ba kitayi ba ɗansa ba ne, kila ɗan riko ne kawai. Ka san kuma irin mutane ba su da tausayi, kai dai ka ga mutane kawai. Ana yi da shi, ya ce, ka ji abin da ake faɗa? Ya ce, na ji. Ya ce, to shikenan. Da suka wuce wa'annan, shikenan sai ya sauka, ya ce, to hau. Sai shi Lukman yake jan yaron, ana tafiya, ana tafiya, can wasu mutane sai suka gani suka ce, kai, amma dai wallahi duniyar nan sakarkari suna da yawa. Da Allah ka dubi tsohon nan, wai maimakon ya hau jaki yaron nan ya kora shi, amma wai shine kaga ya ɗauki yaro ya sa. Kai baka san masu son 'ya'ya ba, ba su ke lalata yara ba. Ai da haka ake shagwabar da 'ya'ya, wannan bakar soyayya da ake nuna wa yara, me amfanin irin wannan? Ka ɗauki yaro kankane ka ɗora shi kan jaki, maimakon kai ka hau. Ya ce, kana jin abin da ake faɗa? Ya ce, na ji. Ya ce, to shikenan. Shikenan sai suka hau jakin su su biyu. Da suka hau jakin su su biyu, ana tafiya, ana tafiya, wasu mutane sai suka ce, amma dai wannan tsoho bai da tausayi, dan Allah ka da shi da ɗan duk sun hau kan jakin. Wannan wani irin rashin tausayi ne. Dabba ma ai tana da rai, ya kamata a tausaya mata. Haba, ya kai dai mutane ba dai ka gansu ba kawai dai. Ya ce, ka ji abin da aka faɗa? Ya ce, na ji. Ya ce, to shi kenan. Da aka gama wannan sai ce, to, sai ce sauko. Shi ma ya sauko. Sai aka kora jakin, ana tafiya, wasu mutane suka sai suka tuntsire da dariya. Ce, wani mai kake dariya? Ce, wasu mahaukata biyu na gani, da Allah duba jaki, maimakon kai ka hau ko ku hau ku duka, amma wai an kora jaki shi shi kadai. Wannan wani irin wauta ce. Ya ce, to duniya haka take, ka tsaya ka yi ka ga me zai amfane ka, amma in ka bewa mutane za ka ɓalɓalce. Irda'un nasi ghayatul la tudraku. Ka ce sai ka birge mutane, to wani abu ne wanda ba za ka iya ba. Saboda haka kaga Allah ya gaya wa mutane, ya ce shi Allah fa'alun ne lima yurid. To akwai wata magana wacce ta wuce wannan? To ai duk abin da zai ba zai birge ba. To abin da ya ga dama yake, in akwai wanda ya isa ya hana, ya hana. To shi kenan. To ai kaga da misalin shi Allah bai faɗi wannan ba ai saboda wai ya ɓata wa mutane ko kuma ya wani abu na abu na, a'a, yana son ya nuna shi ɗan adam duk abin da aka yi masa to ba za a yi masa gwaninta ba. To saboda haka kai da ke raye a duniya, ka dubi meye yake da amfani a wajenka ka aikata. A jiya ba mun karanta wani hadisi ba wanda mutum Allah ya sa shi aljanna, an sa shi gidan aljanna, amma haka kawai mutumin nan sai ce, Ubangiji, ni fa gona nake so. Ya ce, a nan a aljanna? Ya ce eh. Ya ce, to me ka rasa? Ya ce, a Ubangiji, ni dai gaskiya noma nake so, gona nake so Ubangiji. Wani ya ce, to shikenan, a kama gona, kai ku saba masa gona. Dan da nan sai ga gona katuwa, sai ruwa sha ruwa ya jika kasa. Ya ce, to a yi shuka. Ya je ya shuka abin da yake so, dandanan abin ya fito, dandanan ya girma, dandanan ya kosa, dandanan ya isa girbi, aka girbe, aka tara masa shi kamar girman duwatsu. A ce, to dan adam ga nan, kai dai dan adam ba abin da za a yi a birge ka.
Ba abin da zai ishe ka duniya. To wannan shine, wato wannan shine abin da ake magana game da wato shi dan adam. Ba yadda za a ba wanda zai iya yi masa abin da zai iya, wato ba wanda zai iya masa abin da zai gansar da shi, wanda zai masa abin da zai gansar da shi, maza Allah ya gaya mana shi, maza Allah ya gaya mana shi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law kana libni adama wadiyan labtaga salisan saniyan, da ce dan adam yana da suto cike da kuɗi, kowanne irin kuɗi, to labtaga saniyan, da sai ce to yanzu kaga yanzu sutan nan inda aka cika shi dankam da dala America, to yanzu idan na sai jirgin sama kamar 12 na hawa, na sai jirgin ruwa kamar 12 na hawa, na yi gida kamar a America, na yi a Ingila, na yi a ina ne, na yi a ina ne, to kuma na zo na yi kamfani waje kaza ne kamar ai kaga kuɗin yanzu da dai a ce biyu ne, to shine za a ɗan fanta ma. Idan Ubangiji ce to an ƙara maka wani, to da ya yi calculation sai ya ga cewa ai waɗannan kuɗin sun yi kaɗan. In aka ce an ƙara maka na uku, maza Allah ya ce inda za a yi taka a yi taka, ya ce lam yamla fahu illa turab, ba abin da zai cika bakin ɗan adam sai ƙasa. Ma'ana ɗan adam ba zai iya ƙoshi ba, ko ba za a iya birge shi ba. A to me za a yi wanda ya fi aljanna? An kai shi aljanna, ya nuna ba a birge shi ba, shi kawai sai an masa wani abu. To wannan Abu Huraira ya faɗi wannan ne saboda shi ma ɗan adam wato akwai maganar fushi a tare da shi, kuma ɗan adam ɗan adam ne. Yawa, shi yasa Allah yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri, yake cewa manzon Allah ka yi haƙuri da mutane. Law kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Ana yi maka abu marar daɗi amma daure, dan ka ce za ka rinka fushin, to ai watsiya za a yi, su mutane ba za su canja ba. Saboda akwai wani abu, Malam Abdulkadir, wato ita mace ba za ta canja ba sai dai mijinta ya canja. Mutane ba za su canja ba sai dai shugabansu ya canja. Duniya ba za ta canja ba sai dai kai na raye a ciki ka canja. To kuma canjinka yana zowa ne daga cikin zuciyarka. Zuciyarka ita ce za ta canja, to sai jikinka ya canja. Shi yasa kullum Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane wani abu da ya hada su da shi sai sun canja abin da ke cikin zukatansu. To wannan shine. To wannan shine ce wallahu al-maw'idu, ba komai, ba komai, ai mahada lahira. To wannan kaga wato bai ce dai Allah ya isa ba saboda amma dai ya nuna abin ya masa ciwo. To wai kuluna kuma wai ka ji wata magana da aha, wai kuluna wai ka ji wata magana da mutane suke, malil muhajirin wal ansar la yuhaddisuna misla hadisi. To wai shi kadai ne sahabin annabi? Ina muhajiruna, ina ansaru, duk ba sa ruwaito hadisi yadda za a ce kaɗan kaɗan sai a ce Abu Huraira ya ce, kaɗan kaɗan sai a ce Abu Huraira ya ce. To wannan abu ne ake yi na rashin adalci kuma na rashin bin sawun abubuwa. Ya ce wa inna ikhwati, yan uwana, minal muhajirina, daga mutanen da muka zo tare daga Makka. Menene? Kana yashghalahum rufu ayi maku na Malam Abdulkadir ko mene ko ya yi rufu ko yawwa yashghaluhum ko a ayo ai shagala ne, shagala ne, yashgalu za a ce. Ni ina magana akan rufu'ar talam lamin, yawa rufu'a ce, shagala ya shigalu, yawa shagala ya shigalu, yawa fataha yaftahu, alima ya alamu. To kaga wannan shine yawa. Saboda haka dama rufu'an wannan nake so. Yashgaluhum safaqu, wato ciniki yana shagaltar da su, ma'ana suna da harkar su na kasuwanci Bil aswaqi, yau kasuwar gari kaza ke ci, yau kasuwar gari kaza ke ci, ana can, ana can, ana can. Ina karatu zai yi da wannan? Ai ba zai yiwu ba. Kuma ina jin hadisin Annabi, a riƙe hadisin Annabi zai yi da wannan? Ba zai yiwu ba. To hujjarsa ta ɗaya kenan. Ya ce wa inna ikhwati min al-ansari, yan uwana mutanen Madina, kana yashghaluhum amalu amwalihim, aikin dukiyarsu, gonakansu na dabino, yashghaluhum, yana shagaltar da su. Su ma ba su da lokacin da za su zauna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hatta kai ta kai sahabbai suna canji, suna wakiltar juna. Ni zan je gona yau, to kai zauna man, gobe ka zauna, ni in tafi gobe ka in tafi in zauna, kai ka tafi gona. Ni zan je kasuwa yau, kai ka zauna. Haka aka suke rinka canji. Saboda me? Saboda abin ya kai ana rasa abubuwa da yawa. Tunda shi manzon Allah yana ta ƙoƙarin abin da aka aiko shi da shi ya isar kafin lokacin muddarsa ta yi. Saboda haka ba tsayawa zai yi ba. Idan ba a manta ba, akwai hukuncin da ya faru kwanaki mun yi karatun, sai dai Umaru da ya bincika ya gane cewa shine bai fahimci abin ba. Me ya ce? Ya ce kai, amma dai kasuwa wallahi ta yi mana gibi, kasuwa ta yi mana gibi, saboda ana ta karatu wajen Annabi, ni ban tsaya muka yi ba. Ka gani? To wannan, amma wannan abin da sai dai Umar ya faɗa, wannan magana ce ta karatu, ba magana ce ta fahimta ba. Yawwa, akwai bambanci tsakanin yin karatu da fahimta. Wannan abin da ya faɗa yana zargin kansa ne wajen samun iya zama ko da yaushe gaban Annabi, amma ba fahimta ba. Abin da ya sa na ce ba fahimta ba, akwai lokacin da harkar aure ta cakuɗe, ake neman za a yi gyara, sai ya kira kabinet ɗinsa ya ce shi fai ga abin da yake gani game da sha'anin aure, ya kamata a iyakance sadaki, bazawara kada ya wuce kaza, budurwa kada ya wuce kaza. Saboda me? Saboda a faɗaɗa yin aure, a sauƙaƙa yin aure ga masu buƙata aure. Ya zo aka zo wajen sallah, nan ne babban wajen da za a gabatar da bayani. Idan aka ɗauki cewa wato bayanin addini, bayanin da za a yi wa jama'a, maslahar jama'a shine siyasa, to ai babu inda za a yi bayanin su kamar masallaci. Yau wato, amma in aka abin da yasa yanzu masallatai ba za su zamanto wajen bayanin sha'anin siyasa ba, saboda an raba addini da me? An raba addini da mulki. To saboda haka tunda an raba addini da gwamnati, to shikenan in za a yi bayani, za a yi wa jama'a bayani akan sha'anin jagoranci, to sai a samu wani fili, yawa, ko wani ɗakin taro ko wani wajen wasa, amma ba a masallaci ba. Amma inda addini yana tare da mulki, to ba inda ya kamata a yi bayanin irin masallaci. To shi yasa sai dai Umar da ya tashi zai wannan bayanin da ya shafi mutane, sai ce to jama'a, ga abin da nake gani, tun da shi ne authority, shi ne authority, abin da nake gani an san ba shi kaɗai ba ne. To saboda haka bazawara kada in ji sadakinta ya wuce kaza, budurwa kada sadakinta ya wuce kaza. A lokacin fa Allah fa ya taimake su, babu wata tsirfa ta a zo a gani, sadakin nan shine most important. In ana magana aure, magana sadaki yake. To amma da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi mai hangen wato nesa ne, ko mai hangen ƙarshen ƙarshe ne, saboda haka bayaninsa shi in zai yi akan lamari, to sai ya hango har ƙarshen duniya. Saboda haka maganarsa ba za ta iya samun warwara ba, maganarsa ba za ta iya samun a ce yau maganar Annabi ta tike, yau a maganar Annabi ta yi isfiyarin, to ba za a samu wannan ba.
Amma kaga ijtihadi yana isfiyarin, domin waɗanda za su yi ijtihadi za su yi ne gwargwadon fahimtar su, gwargwadon zamanin su. Amma shi manzon Allah yana magana ne a matsayinsa na annabin da aka aiko ga dukkan ɗan adam a ko ina yake bisa bayan ƙasa, kuma har ƙasa ta naɗe ba wani wanda zai zo da saƙon annabtaka in ba manzon Allah ba. Annabi Isa zai zo nan gaba, zai zo amma a matsayin waliyi, a matsayin kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke mataimakan manzon Allah, ba annabi zai dawo ba. To saboda haka manzon Allah da ya tashi zai yi bayani, kafin in faɗi abin da Sayyidi Umar ya faɗa, sai ya ce: ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. Kaga wannan magana da manzo Allah yi, saboda manzo Allah, Allah ya nuna masa kowa, ya nuna masa ko ina, ya nuna masa kowanne wa'annan kabilu. Saboda haka da ya tashi maganar sadakin sai ya zo da wani salon magana wacce za ta dace da kowace irin al'umma, za ta dace da kowaɗanne irin mutane. Ya ce: ya ku samari, manista ta aminkumul ba'ata, wanda asusunsa ya cika da kuɗi, to fal ya tazawwaje, ya je tunkaro aure. Saboda abubuwa guda biyu in ba ka da kuɗi to ba a gayyata ka a kansu. Menene da menene? Aure da haji. In ba ka da kuɗi, saurara wa kanka, ba a gayyace ka ba. In ka shigo, ka shigo gayyata soɗi, wahala kawai za ka sha da wulaƙanci. To saboda haka ya ce manista ta minkum ba'ata, wanda asusunsa ya cika to faleta zawaj, kawai ya aure. A gaddulil basari, a wannan maganar fa mazan Allah yana yin ta ne kai tsaye zuwa ga namiji, amma indirect har da mace. Ita ma mace ta yi aure a gaddulil basari, ko ba sun zo ba, ba a haɗe ma na buƙatar ba a haɗe ba, an haɗe. Wannan abin da yasa aka ce manista ta aminkumul ba'ata, saboda namiji shi zai ba da sadaki, saboda faɗar Allah da ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku bai wa mata sadaki kyauta ce daga wajena, babu wata maganar al'ada. Ko al'ada kuma ce za ta ba da sadaki, to na soki ita macen ita za a ba sadaki. In za ta yi wa mijin wata rawar gani after that ta yi masa. Kamar yaya? Kamar misalin idan ka ba mace sadaki, ka sadaki ₦100,000 masalan ko 500,000, aka zo aka shafa fatiha aka ce to sadakinta aka karɓa, aka ce to wance ga sadakin ki wane ya bayar 500,000. To da daddare sai ka je ta ce a wani an sha taro, an tashi taro lafiya, wallahi lafiya lau, ai kawu ya zo ya kawo man kuɗin sadaki 500,000, wani ga su an kawo man, to ga su je ka ƙara wajen hidimar biki. Allah ce to in aka yi haka fakuluhu hani'an mari'a, ku ci wato halak malak. Amma wancan umarni ne na Ubangiji, wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku ba su sadaki, ni ne na ce a ba su, ni ne saboda ni na halicce su. Me yasa? Saboda Allah ya san mace mutum ce, shi kuma ɗan adam yana buƙatar in dai har jikinsa wani waje yana ƙaiƙai to ya samu farcen da zai sosa masa shi. Kuma Laraba suna cewa ma hakka jasaduka misla zufurika wa tawalla bi nafsika jami'a shu'unika. Ba farcen da zai sosa maka jikinka irin farcen hannunka, farcen yatsanka. In wani zai sosa maka sai ce da ƙasa ƙasa ne, ƙasa ƙasa ne, ka wuce wajen, ka wuce wajen, amma hannunka zai kauce wajen da wajen yake ma kaikai. To shi yasa manzo Allah ya ce, Allah ya ce wa atun nisa sadaqata inna nihla. Anan ya kamata mata a rinka jalauta musu, a rinka juya masu sadakin da aka ba su, ba a raba wa dangi ba. Shikenan mu koma ga Sayyidi Umaru. Sayyidi Umar ya gaya wa, ya hau kan mambar ya ce to jama'a ga sabon hukunci da kuma doka Da muka kafa akan sha'anin aure, kada wata mace ta yadda ta ɗora wa miji sadaki in dai budurwa ce sama da kaza, bazawara kuma kaza. Yana gama faɗar haka sai wata mace ta ɗaga hannu ta tashi, ya ce to baiwa Allah yaya? Ta ce Amirul Mu'minin, na ji abin da kuka shirya da kai da kabinet ɗinka, wataƙila mantuwa kuka yi Amirul Mu'minina. Ya ce baiwa Allah ta me? Ta ce kun manta da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wani arattum istibdala zaujin makana zaujin wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a afa ta'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhuhu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadna mithaqan ghaliza. Ya za a ce kun manta ne da faɗar Allah da ya ce idan mutum yana son canja wata mace da wata, ita waccan ta farkon ya ba ta ƙintar, ma'ana dukiya himili, in ji Bahaushe ce malala gashin tunkiya, ya ba ta malala gashin tunkiya. Allah ce fala ta zo minhu shay'an, ko ficika kada a karɓa, nata ne halak malak, ta ci abinta. To ya za ku zo mu saboda ba da mu aka yi zaman ba, shi kenan an rufe ɗaki an yanke mana hukunci? Wannan bai yi daidai ba. Sai dai Umaru nan take sai dai Umar ya ce to jama'a, dukkan mutane sun samu sun yi karatu, Umaru ne kawai bai samu ya yi karatu da yawa ba. Wannan matar ta fi ni gaskiya, hukuncinta shine daidai ba nawa ba. To kaga a nan ba maganar zama a yi karatu ba ne, a'a magana ce ta fahimta. Saboda kaga ita wannan matar Allah ne ya ba ta fahimta, fahimtar da su kansu kabinet ɗinsa wanda ya shawarce su ba su fahimci haka ba. Kawai matsalar aka duba, amma ba a dubi irin yadda musulunci yake shirya abubuwa wanda babu canji ga shirinsa ba. Ba lokacin da za a zo musulunci ya ce ga yadda za a yi kaza, wani tsari ya zo ya ce ga yadda za a yi, kuma a ce na tsarin da aka yi na daga bashi ya fi zama daidai, wallahi ba zai yiwu ba. Abu biyu ne mutane ba ma fahimta. Abun farko, akwai abin da Allah yake shiru bai ce ga yadda za a yi ba. To in kuka yi yadda kuka dama, to ba wanda ya sai ya ce da ku ba haka ba ne. Maganar ta fito? Na biyu, abin da yake faruwa shine mutane su dubi kawai matsala ba tare da sun yi tadabburin da Allah ya ce ga yadda za a yi ba, su yi tadabburinsa ba. Shi yasa Allah yake cewa afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Wai mutane ya za a ce ku a baku alqur'ani kuma ku ce kuna da matsala? Ya za a ce a baku alqur'ani ku nemi wani abin da yake ba alqur'ani ba? Wai kwakwalen mutanen ko ba ta juyawa ne, ko ba ta ribas ne, kwakwalen mutanen ko ba ta aiki ne? Shine abin da Allah yake mamaki. To saboda haka wa'annan su ne hujjojin Abu Huraira. Ya ce ga hujja akan muhajiruna, ga hujja akan ansaru. To bara mu ji ko akwai hujja ta uku. Ya ce wa'ayi hina yansau, kuma lokacin da ni nake haddacewa nake riƙewa, su lokacin sun manta. Saboda me? Na ɗan kawo da gani. Wa kana yashghaluhum amalu amwalihim wa kuntum ra'an miskinan. To yayi kyau, yayi kyau. Hujjarsa ta uku kenan, wataƙila ta huɗu za ta zo. Hujjarsa ta uku, wa kuntum ra'an miskinan, kuma ni na zamanto mutum ne miskinai. Wannan ya tafi wanda suka zaɓi akan cewa miskini shine yafi buƙata fiye da fakiri. To wannan magana ta karfafe su. Au miskinan za mata raba, ko miskini wanda ko oman da zai wanke rigarsa bai da shi. To fakiri kuma, to kuma shi ma ga abin da suka faɗa can. To mutanen a sai dai hadar sun tafi akan wannan ba, ala ayi halin ba wannan maganar ake ba. Na zamanto mutum ne miskini, Alzamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina tare da manzan Allah ko da yaushe. Wannan abin da yake so ya gaya mana a nan shine abin da malamai suke cewa al'ilmu bitta'allumi. Karatu ba yadda magani sai ka zauna ka yi shi. In dai ba zama ka yi karatu ba, to wallahi baka da wata dabara, kawai ka ce ba ka yi ba. Saboda me? Al'ilmu bitta'allumi, karatu da zama a yi karatu ake samun karatu, ake sanin karatu. To ni ina zaune tare da manzon Allah ko da yaushe, kuma na zamanto mutum ne ni miskini. Ma'ana miskini ba za ta yi ba a ce kana son karatu kuma ka ɗauki fantamawa ka ɗora wa kanka, ba zai yi ba. Dole sai ka haƙura da wasu abubuwa, dole sai ka wahal da kanka fiye da yadda wato wanda ba karatu yake so ba zai wahal da kansa. Sai ka sauke kanka, sai ka yadda kai almajiri ne, wannan shine malami. Sai ka yadda wa'annan abokanan karatuna ne, sai ka yadda ni ɗan makaranta ne, sai ka yadda ba ka da shi yanzu so kake ka samu. To saboda haka sai dai abin nan ya ce ga shi ni na zaman to miskini ne, alzamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ko da yaushe ina tare da manzon Allah. Yanzu ka duba me yasa a makaranta wanda yake absent ake punishment ɗinsa? Me yasa ake kiran suna a makaranta? Ai saboda ana son a koya wa ɗalibai yawan zuwa makaranta. Wanda ya yi fashin awa ɗaya, horon da za a yi masa zai daidai da wanda ya fashin kwana ɗaya? To wanda ya kwana 7 bai zo makaranta fa? To yaya? To kaga ya ce to ni ina zamta manzon Allah ko da yaushe, ina ƙofa gidansa, nan yini nan kwana. Alamil ibadani ya ce ni ban da wata buƙata a duniya face a ce ciki na na ci abinci. In ba yunwa ce ta gallabe ni ba, ba inda zan tashi in tafi daga nan. To kaga wannan shi ma yana daga abin da yake nuna wato ilimi wato yana buƙatar sai an haƙura da wasu abubuwa. Fa ahduru, kuma hujjarsa ta huɗu, ina zuwa wajen manzo Allah shine ya na lokacin da ba sa nan. To mutumin da yana ƙofar gida yana a nan yake kwana. Mutanen da suke suna da gida, suna da iyalai, kila a wata unguwa ma suke, ai kaga ba za a daidaita su ba. Wa'ayi kuma ina haddacewa hina yansauna, lokacin da suke mantawa. Kaga wannan ita ce hujjarsa ta nawa? Hujjarsa ta biyar. A nan mutumin da yake son ya riƙe karatu, to ba wai kawai zai haƙura da ji ba ne, a'a, sai ya je ya bi sawun me ya samu yau, me bambancin na yau da na jiya, menene ya riƙe, me bai riƙe ba. Wa ma alimta wa ma qad shazza anka sali, haka wani malami yake cewa. To ga waɗannan hujjoji guda nawa kenan, Malam Abdulkadir? Guda biyar, yayi kyau. To ga hujjarsa ta shida, ya ce duk abin da na gaya muku ba ma da shi na dogara ba, ga abin da na dogara da shi wanda ya sa na yi wa kowa fintinkau wajen yawan hadisi, ba guru ba laya, sai wannan abin da zan faɗa. Ya ce maza Allah sallallahu ne yauman wata rana sai ya ce lan yabsuta ahadun minkum thawbahu, babu wanda zai shimfiɗa man mayafinsa a gabana, ya shimfiɗa man shi a gabana, hatta a qadi maqalati hazihi, har in gama wannan koyarwar da zan yi ta yau. Shi hazihi shi ya kawo wannan. Summa yajma'uhu, sannan ya tara wannan abun. Me zai sa rungume shi a kirjinsa? Saboda ita fahimta a zuciya take. Yawwa, fahimta a zuciya take. Kamar yadda na karatun shekaran jiya na ce idan Allah zai yi malami, zuciyar ake modernizing.
Sai ta zamanto tana iya riƙe abubuwa da yawa. In za a mai da shi annabi, sai a yi modernizing ɗinta. Misali, a babu annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina dai misali ne kawai. Ma'ana idan Allah yana son ya yi annabi, to zuciyar ake modernizing. Idan manzo ne, to zuciyar ake modernizing. To saboda haka babu wata zuciya wacce take iya ɗaukar abin da zuciyar manzon Allah take iya ɗauka. Fayansa min maƙalati, ba zai taɓa mantawa da maganar da zan faɗa ba, wannan hadisin, shay'an abadan, har abada. Manzo Allah yana faɗar wannan magana, fa basattu, fa ta fujaiya, fa basattu, sai nai maza maza na shimfiɗa bargona. Namiratan, wani mayafi ne, laisa alayya saubun gairuhu, ba ni da wani abin sawa in ba shi ba, shine wando. A ban da wata sutura, ma'ana a nan ban da wata sutura sai shi, ma'ana a ajiye a gida. To amma an sani a nan gurin dole akwai kwarjalle, abinda suke ɗaurawa galiban a lokacin shi aka fi yawan amfani, ba wando ba. To amma dai a gida shi ne kullum nake tare da shi, ban da wani sai shi. Aka ce mayafi ne na gashi. Hatta qada annabi sallallahu alaihi wasallama maqalatahu, da na shimfiɗa sai da manzon Allah ya gama wato maqalatahu, karatunsa. Thumma jama'atuha, sai na tattara ta ila sadari, kamar yadda ya faɗa, sai na sa a kirjina. Fa wallahi, fa wallazi, yace na rantse da wanda yake ba asa shi ya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil haqqi, da gaskiya, ma nasitu min maqalati, ban manta min maqalati, daga maqalati, daga maganarsa ba, tilka, wancananka, ma'ana wacce yayi, ila yau haza, har yau ɗin nan. Anan ba wai wannan maganar ba, ya yi magana cewa bai manta wata magana da annabi ya yi ba. Amma a nan almutabadar fi zihni shine duk hadisin da annabi ya yi, to ya fi kowa saurin haddace shi da kuma me iya riƙe shi. Saboda me? Saboda wannan abin da ya samu. Idan kada a wahami ya ɗauke mu mu ɗauka cewa a'a, wannan ne kawai ya haddace. A'a, ba wannan ne kawai ba, a'a, hadisin gaba ɗaya, in dai hadisin annabi ne, to duk abin da ya ji, ko shi da annabi suka faɗa, ko kuma wani ne ya ɗauko daga annabi ya gaya masa, to ya gama riƙe shi.
Wato daga sannan ƙofar ta buɗe.
Amma da malam Kadir, daga nan ƙofar ta buɗe. Ka san malamai suna wata magana. Ka tuna min da wani ɗan uwa, Allah ya ji kansa, ban sani ba ko kuma yana da rai, a Malam Ali a Kaula, muka yi zama da shi, shi yake bani wannan karatun. Ya ce idan mutum yana neman kuɗi, to akwai wata sarƙa da ake sakowa, tana tahowa, yana nema tana tahowa, yana nema tana tahowa. To don ran da ta taɓa to kulluma kansa, to sai ta buɗe masa, inna haza la rizquna ma lahu min nafat. Yawwa, daga nan mutum kuɗi za taska kuɗi za ta buɗe masa, kuma shi kenan ko ƙasa ya taɓa sai ta zama kuɗi. To wannan ɓangaren kenan. Amma idan karatu ne, mutum yana zuwa makaranta, yana zuwa makaranta, ya je yau, ya je gobe, ya je yau, ya je gobe, to shi ma akwai wata sarƙar da take saukowa. To in ta taɓa makwarkwaɗar kansa, to shi kuma sai Allah ya sada shi da wa'allamnahu min ladunna ilma. Shi kuma sai ya samu ilimin da ga yanan bai da iyaka. Eh, to haka malamai suke cewa. To kwalwar ta zama malamai sai ta buɗe, ma'ana fahimtar sai ta buɗe. Ma nasitu min maqalatihi tilka ila yaumi hadha. Na tuna mana jiya cewa wannan Yana daga abin da su malamai suka samo wato fahami, amma wannan shi ba fahami ba ne. Wannan sunansa mu'ujizar manzan Allah, ba fahami ba ne, mu'ujiza ce. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa 'allamnahu fa fahamna ha Sulaiman. Ba fahami ya fito ba? Muna ce ba fahami ya fito ba? Fa fahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman hukuncin, amma babansa bai fahimta ba. To shi fahami, abin da yasa ake ganin malamai suke da wasu ayoyi, ake cewa wanda ya rubuta kaza sau kaza ya sha, ko wanda ya karanta kaza sau kaza, Allah zai bashi fahimta ko Allah zai bashi ilimi. To daga nan aka samu kuma da inda manzo Allah yake cewa khuz min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta. Alqur'ani ka iya ɗaukar abin da kake so da ciki dan abin da kake so. To a nan kaga wato waɗannan ababen Allah ne yake kimsa wa malamai, wasu a ru'uya suke ganin su, wasu kuma kashafi Allah yake masu cewa in aka rubuta kaza da kaza da kaza in aka sha, to Allah zai sa a fahimci karatu. In aka rubuta kaza da kaza da kaza da kaza, Allah zai sa buƙata kaza ta biya. Muddin dai ba saban Allah aka hada da shi ba, ko abin da yake Allah ya hana. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma ja'ala Allahu shifa'a ummati bi haramin, Allah bai sanya warakar al'ummata da abin da yake haramun ba ne. To saboda haka su malamai da suke da wannan ba wani abu ba ne aka zo da shi a sabo. Duk da yake, Malam Abdulkadir, idan ka ɗauko fahimta ta karatu sai ka ce gift ce daga Allah, baiwa ce ta Allah yake baiwa wanda yake so. An tsoruruta ko ba a tsoruruta ba, baiwa ce ta Allah. Saboda me? An ne kafiri ɗan China, ai za ka samu wanda yake kullum na ɗaya ke, na ɗaya ke, na ɗaya ke, amma bai taɓa shan ko aya ɗaya ba, bai taɓa karanta ko aya ɗaya ba. To saboda haka fahimta wata aba ce daga Allah, yana ba da ita ga wanda yake so, sawa'un an yi iktisabi ko ba a yi iktisabi ba. To saboda haka wanda ya iktisabi bai kamata a ce ya zo da wani sabon abu ba. Yawwa, to wannan shine. Kuma idan aka tafi, aka tafi, sai a saka wa Allah lamarin dai, tunda shine mai komai. To abin da Abu Huraira ya faɗa kenan, ya ce wallahi na rantse muku da Allah, wannan abin sharin da aka yi a kaina, laula ayatani, ba dan ayoyi guda biyu ba, fi kitabillah, a cikin Alqur'ani, ma haddastukum shay'an abadan, wallahi har in mutu ba za a sake jin na faɗi wani hadisin Annabi ba. Sai in yi gum, in riƙe abina, in ga idan zai yi tsatsa, idan an taɓa ganin karatu ya yi tsatsa ko ya ruɓe, ko kuma idan an taɓa ganin karatu ya lalace. Ya ce to ba zan iya ba, tun daga aya Allah ya ce a hirɗin wanda ya san wani abu ya ɓoye shi. Wata aya ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, wa'annan waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar da shi ga bayinmu, wato na bayanai na a fahimce mu, a fahimci lamarinmu, a ba da gaskiya da mu da abin da muka aiko da shi, min ba da ma bayyanahu linnasi, bayan mun gaya wa mutane gashi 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 gashi, an yi bayani dalla dalla cikin Alkur'ani. Qur'ani ya zama to tibyanan likulli shay'in fil kitabi, a cikin littafi, amma mutane sun sani suka ƙi sanarwa. Ula'ika, waɗanda suke ƙin gaya wa mutane abin da Allah ya faɗa, yal'anuhumullahu, Allah yana tsine musu, wa yal'anuhumul la'inun, masu tsinuwa ma suna tsine masu. Ka san abu mutane suna da buƙata, ka ƙi ka gaya masu.
To sai su tsinuwa. Illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka da suka ba sa koyarwar, ba sa sanarwa, suka ce kai haka abin yake, to Allah mun tuba, mun tuba. Wa aslahu, suka zo suna yi wa mutane bayani, suka gyara wannan kuskuren nasu na ƙin yi wa mutane bayani. Wa bayyanu, suka bayyana wa mutane abin da Allah ya ce, abin da Allah yake so suka bayyana wa mutane, abin da Allah baya so suka bayyana wa mutane. Wa ula'ika, to wa'annan wa'anda suka yi haka, atubu alaihim, zan karɓi tubarsu, wa ana tawwabur rahim, ni ne mai karɓar tuba. Yace ba don wannan ayar ba, wallahi wannan carin da ake a kaina da ba wanda zai sake jin na faɗi hadisi ɗaya, sai in ƙyale mutane. Har ila yau sai dai Abu Huraira, akwai wani hadisi da aka ruwaito a wajensa mai kama da wannan, yana cewa akhadtu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama jarabai ilmin wa ammal ukhra wa ammal ula faqad basastuha wa ammal ukhra law qultu minha kalimatan laqata'tum hadha al-bal'uma. Yace na karɓo jikuna biyu na ilimi daga manzon Allah, ɗayan na zazzage shi kamar yadda yanzu wannan hadisi yake bayani, ɗayan na zazzage shi ba abin da ya rage a cikin jakar, duk na faɗa. Amma wa amma al-akhar, ɗayan kuwa falau qultu min ha kalimatan, falau qultu minhu kalimatan, da na faɗi kalma ɗaya daga cikinsa, laqata'tum hadha al-bal'uma, kashe ni za ku yi. Ya faɗi wannan saboda me? Allah ya ƙara Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin sira, yana cewa da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an ba shi ilmai guda uku complete, ma'ana an ba shi ilmai guda uku cikakku, ma'ana sanarwa cikakka aka ba shi. Na farko an ba shi ilimin shari'a. Menene ilimin shari'a? Ilimin da zai gyara rayuwar mutane a zaman duniya, ilimin da zai tsara rayuwar mutane a zaman duniya. Wannan ita ce shari'a. Shari'a ba wai Allah ne yake amfana da ita ba, shari'a ba ƙara Allah take ba, a'a, tana tsara zaman mutane ne da rayuwarsu. Kuma a lokaci ɗaya Allah ya shiga ya ce duk motsin da za a yi da umarninsa ne zai ba da lada akan abin. Saboda kaga idan ya zama haka, to shari'a amfaninta ta tsara rayuwar mutane. Ilimi na biyu shine ilimin ma'arifa. Ilimin ma'arifa shine ilimin yadda za ka san Allah. Yadda za ka san Allah yana nan hanyoyi ne daban-daban, kama tun daga wannan macen wacce maza Allah ya tambaye ta ya ce ke yaya kin ba da gaskiya da Allah, kin ba da gaskiya da ni? Ai kai annabin Allah ne. Ta ce to Ubangiji fa? Sai ta ce yana sama, sai ta nuna sama. A nan malamai da suka zo waɗanda suke yi wa abubuwa muhimmai tawili, abubuwa waɗanda suke mutashabihai tawili, domin akwai abin da yake mutashabih ne, akwai abin da yake kuma ba mutashabihi ba ne, muhkami ne. To saboda haka waɗanda suke wa mutashabihai tawili suka ce wannan saboda ba ta da yalwar ƙirji wajen sanin Allah, kuma shi duk abu maɗaukaki ba za a yi ƙasa ba. Yanzu ko da language na 'yan media, akwai 'yan media nan ko? Language na 'yan media idan aka yi haka ɗaukakawa aka yi ko ƙasƙantawa? In aka yi haka ɗaukaka aka yi ko? Language ɗin 'yan media, to in aka yi haka ba, to ka gani, kaga ashe ta ce Allah yana ƙasa kamar ta ƙasƙanta Allah, amma idan ta nuna sama ta ɗaukaka Allah, ta darata Allah. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
Annabi ya ce a atiqaha fa innaha mu'mina, yanta ta mu'mina ce. Amma ai the same time zaka ji Allah yana cewa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Yaya waccan magana ta za a tsaya kanta? Waccan magana za ta zama ta ce abin da za a dogara da ita a ce Allah yana kan al'arshi dangalgal? 1937 Shehu Ibrahim ya je Makka aikin ajinsa na farko. Yana shiga wajen da zai shiga wajen Ka'aba, sai ya ji wani malami yana fassara wa alal arshi stawa. Ya ce eh, Allah yana kan al'arshi dangalgal, yana zaune kamar yadda kuka ga nake zaunan nan, haka yake zaune akan al'arshi. Shehu Ibrahim ya ce to wannan sai an yi gyara, ba zan yi ɗawafin ba, bara in dawo a gyara wannan kuskura. Ya dawo ya ce gabata malam, fassarar nan taka akwai kuskure. Malamin yana tsaye kai sai ya ga wani saurayi ne baƙar fata. Ya ce to kai kuma asuwa a cikin sha'anin ilimi na addini a Ka'aba a Makka, ina baƙurai shi, ina ɗan Makka ɗan asali. Ya ce ni a ilimi ai karatu ba kayan 'yan Makka ba ne, karatu ba kayan 'yan Makka ba ne, karatu sunansa tori kafi dabara, wanda ya yayi, wanda bai ba bai yi ba. Ya ce ni a karatu, ya ce sai kai man ƙarin bayani. Ya ce gafata malam, ka ce wa alal arshi stawa, Allah yana kan al'arshi dangalgal, kuma yadda kake zaune akan kujerar nan haka yake zaune akan kujera. Tambaya nake maka, da kai da kujeran nan wa ya fi ƙarfi? Ya ce ta fi ni ƙarfi. Ya ce a to ashe kenan anya ana jin al'arshi ta fi Allah ƙarfi, shi yasa Allah ya iya zama kanta. Ya ce a'a ɗan samari, a'a. Ya ce to da kai da kujeran nan wane ya fi yalwa? Ya ce ta fi ni yalwa. Ya ce ana jin al'arshi ta fi Allah yalwa, shi yasa Allah yake zaune kanta dangalgal. Ya ce a'a ɗan samari, a'a. Ya ce ɗan samari, maganar nan taka fa tana da daɗi, iman ƙarin bayani. Ya ce gabta malam, wannan maganar da Allah ya ce wa alal arshi stawa, Allah ya yi istiwa'i akan al'arshi, haka za a karanta wannan maganar. Al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was su'alu anhu bid'atun. Saboda yana daga cikin abubuwa mutashabihai. To su kuma wanda suke son fitina mutashabihan suke bi, ibtigha al-fitna wa ibtigha ta'wil, kuma wala wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilahun. Allah yadda yake a sama haka yake a ƙasa. Allah a ko'ina, babu inda babu Allah. Wanda ya ce magana ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. To saboda haka kaga wannan, me yake cewa ne maqalati ila min hadha, wallahi laula, ya ce to ba dan wayannan ayoyin ba wallahi ba za a ji komai daga wajena ba. To sai mu ci gaba. Bismillahir rahmanir rahim fi shurbi. Wannan babin zai magana akan sha. An yi magana, ina san wajen da ya dace a yi ta akan ci, tunda Allah ya ce kulu washrabu. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma ja'alnahu jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidi. Kaga wannan duk ana magana ci ne. Falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا ونخلا وقضبا ونخلا وزيتونا ونخلا كو وفاكهة وعبا متاعا لكم ولأنعامكم. Wannan kaga da ana magana kan abinci ne, amma yau ana magana ne so ake yi magana akan sha. Yawwa, akan magana sha. A bi kasri shine a ce shirbu, babu shirbi. Ai alhukmu fi qismatil ma'i was-saqi minhu, qalahu alqadi Iyad. Wannan shine fassara da alqadi Iyad yayi, cewa in aka ce ashirbu Shine magana akan ruwa da shansa ko shayar da shi. Wa qaulillahi ta'ala, kuma zai magana akan fadar Allah da ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Waja'alna, mun sanya, kulla shay'in hayyin minal ma'i, duk abin da yake da rai to daga ruwa aka yi shi. Nan magana ce mai bakin damo. Duk abu mai rai daga ruwa aka yi shi, kuma duk abu mai rai baya wadata ga barin ruwa, direct ko indirect, yawwa, kai tsaye ko kuma a fakaice. Saboda me? Daga ruwa aka yi shi. Wannan kawai cewa daga ruwa aka yi shi, wannan shi ya nuna ba zai iya wadata ga barin ruwa ba. Afala yu'minun? Yanzu mutane ba wannan kawai bayanin da muka yi ba zai sa su yadda da cewa mu ne muka halicce su ba, muke da cancantar a bauta mana, muke da cancantar mu ce a yi kaza a yi, mu ce a bari a bari. Wa qaulihi jalla zikruhu, da ko faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa afara'aytumul ma'a allazi tashrabun, ku yi tunane mana akan ruwan da kuke sha. A antum anzaltumuhu min almuzni, ku ne kuka sauko da shi daga girgije, am nahnu almunzilun, ko kuma mu ne muka sauko da shi. Anan ana magana ne akan abin da ɗan adam zai fi saurin fahimta, cewa ruwa daga sama yake zowa ya sauka ƙasa, kuma ƙasa ta aje. Amma wato su mutanen China sun taɓa yin wani bincike. Binciken da suka yi, sai suka gano Allah ya tanadar wa ɗan adam ruwa a ƙarƙashin ƙasa waɗanda zai dogara da su fiye da ruwan da yake saukowa daga sama. Shekarar da Malam Aminu, Allah ya ji kansa, Malam Aminu Kano ya yi minista na harkoki na communication, wato harkar sadarwa, ya je China. Da ya je lokacin sun gama wannan binciken, sun yi zurfi har ya zamanto mai wato kayan sayarwa. Wannan shine babbar daraja ta ilimi. In ilimi ya samu, shi zai samar da abin samun kuɗi. Saboda haka idan ilimi ya samu, shi zai samar da kuɗi. Saboda haka za ga duk abin da aka cire ilimi a cikinsa, to wannan abin sunansa ya tsaya. Suka ce, minista, ga wata talla muna yi maka. Ya ce tami? Ya ce mu China mun gano cewa Allah ya tanadar wa ɗan adam ruwa a ƙarƙashin ƙasa wanda zai tafiyar da rayuwarsa, wanda zai dogara shi fiye da ruwan da yake saukowa daga sama. Za mu gina muku kowace rijiya ɗaya ₦10,000, amma mutum 70,000 za su sha ruwa, su yi wanki, su yi harkokinsu na sha'anin ruwa, su ba dabbobinsu, su yi noman rani. Garantin wannan rijiyar shekara 10, in ta lalace mu za mu gyara. Da minista ya gaya wa Najeriya, sai ce ba mu da buƙata. Kaka kowa ya kada kai. To ai shi idan kana shugabanci, abinda ake so ka rinka duban future ba yanzu ba, ka rinka duban gaba ba yanzu ba. Ba a shugabanci dan yanzu, ana shugaba ne dan ya hangi gaba, ya yi abin da zai amfani gaba. Afirka ta Kudu mun taɓa zuwa meeting wani garinsu, wani conference muka je. A lokacin sun tanadi wutar lantarki ta nan shekara 50 za su ba 'yan baya, rizabin ce, haka suka gaya mana. Wutar lantarki wacce ta gagare mu.
To shi shugaba kullum abin da ke muhimmin wato aikinsa ya dubi gaba. A'a, ba yanzu ba. A lokacin abin da aka duba yanzu aka duba. Allah ya ƙara wa tsohon shugabanmu lafiya da tsawon rai. Kaga ai a cikin speech ɗinsa yana shugaban Najeriya Gowon ya taɓa cewa mu Najeriya ba kuɗi ne matsalanmu ba, ya za mu yi da kuɗi? Ka zo kasuwa ka kware rigar ka kasa kuɗinka a jamfa, ba ka jawo 'yan sane ba? To har yanzu ke damun mu. Ai in kana da kuɗi ɓoye su kake, ba ka cewa ni ina da kuɗi matsala ta kawai ya zan yi da su. Ai ka jawo ɓarayi, ka jawo 'yan sane. Ko ba a iya sata ba kace kana da kuɗi, to wallahi sai an jarraba. To abin da ya damu Najeriya kenan. To saboda haka shi shugaba so ake ya dinga duban gaba, yawwa, me zai amfani gaba. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa yake cewa alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wannan shine aikin mai hankali. To Allah ya ƙara wa tsohon shugaban ƙasar mu lafiya ya kuma saka masa da alkhairi, dan yayi wa ƙasa hidima. Gawan ba a yayi, Allah ya ƙara masa lafiya. Eh.
Ai tun daga lokacinsa aka maka.
Na'am.
Tun daga lokacinsa abubuwa suka lalace.
Eh. To ai shi ne.
Lantarkin nan da in za a ɗauke shi awa ɗaya sai an sanar shiya kaza da kaza da kaza da kaza za a ɗauke lantarki lokaci kaza.
In za a ɗauke me?
Lantarki.
Oh, in za a ɗauke wutar lantarki.
Sai an sanar, ruwan famfo sai an sanar, kuma ga hanyoyi daidai gwargwado, tun da dama a lokacin ƙasar ba ta kai halin da take ciki.
Eh.
Amma daga wannan lokaci ukun nan har yanzu ba maganin abu ba.
To wannan shine saboda su kuɗi ba sa yi wa ɗan adam yawa, ba sa yi masa yawa, kamar yadda karatun ɗazun ya fito ya fito cikin karatun ɗazun. Amma me ya kamata kullum ɗan adam kana samu sai ka faɗaɗa hanyoyin da za ka yi amfani da kuɗi. Wannan shine ka faɗaɗa. Yanzu ina da kaza, to kama ya kamata in kana faɗaɗawa sai ka ga kuɗin sun dawo, ashe ya kamata a ci gaba da nema. Kana buɗe wani faculty sai ka ce kai, ashe ya kamata a ci gaba da nema. To wannan shine haka ake so da harkar kuɗi. Amma ba kawai a tara su termes a zuba masa ido ba, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi kuɗi ba za a zuba masu ido a kwashe lafiya ba. Ka zuba kuɗi ido a kwashe lafiya, wallahi ba za ta yiwu ba. Shi yasa lokacin da, ko da yake da wannan magana dai ba sai an faɗa ba, wani tunani ne kawai ya zo man a rai cewa lokacin da aka ce ga abin da aka shirya Najeriya, kuɗaɗen da ake kamowa ɗin nan ana tara su, sai na ce to ai ya kamata a faɗi me za a yi da su. Don lokacin kamata ya a ce ana kwatowa sai a ce an ba gwamnati dama ta yi aiki da su. To ba a yi haka ba, sai aka yi ta tara su, aka yi ta tara su, ƙarshe ya aka yi? Aha. To Allah ya kyauta. Ai su kuɗi ba sa san a tara su a aje su. Me Allah yake cewa? Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, ka gani, wala yunfiquna fi sabilillah. Su musibar da za ka sa kuɗi ka tara su guri ɗaya ba sa motsawa, ita ce babban musiba. Amma walwalar kuɗi, su shiga nan su fita nan, su shiga nan su fita nan, to wannan shine abin da kuɗi yake so. Allah ya ƙara wa Maulana Shehu Ibrahim yadda, yana cewa da za ka tambayi kuɗi in suka shigo hannunka, kai bayan Allah daga ina kuke? Sai ce kai kai kai, daga nesa muka taho, daga nesa muka taho muka zo wajenka. To da za ka ce su, to yanzu ina za ku? Wai wai, dan Allah kai maza ka biya buƙatar ka, wallahi akwai inda za mu je, wallahi akwai inda za mu je, nesa za mu tafi. Wannan shi yasa aka sa wa azhabu wato suna azhabu likasarati zihab, ta tafi nan ta tafi nan. Yace ita kuma alfiddatu an samu ta suna alfiddatu ne saboda likasarati al-infidat, saboda a watsa nan, a watsa nan, a watsa nan, a su tafi can, su tafi can, su tafi can. Shi yasa aka samu ta suna alfiddatu. Ai kuɗi ba sa son zama guri ɗaya. To sai wanne?
Ra'aytum alma'a allazi tashrabun, ku bani labari akan ruwan da kuke sha. Tambaya, a antum anzaltumuhu min almuzni, ko kuka saukar da shi daga girgije, am nahnul munziluna, ko kuma mu muka saukar da shi? Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an ni tahuran. Wannan tahuran din 2 in 1 ce. Tahuran ruwan sama shi yafi kowane ruwa zama fiwa. Ba za na lokacin fiya wuta ba? Eh, ai kan kamar ana ganin kamar ci gaban ilimi ne, har yanzu akwai fiya wuta, ko da yake akwai nau'i kuma na ƙarancin ruwa da kuma wato bana so in ce gajiyawar ɓangaren shayar da ƙasa ruwa, ɓangaren reka, bana so in faɗi wannan, amma dai wannan shi ya jawo. A da ruwan famfo kai tsaye za ka buɗa ka sha, kai tsaye za a buɗi ruwan, za a yi ruwan famfo a sa a firji ya sanyi a sha. To amma ya zama daga baya ana ba da wata hikaya, wani yaro ne dan masu hali, sai wani dan uwansu ya zo daga ƙauye. To shi ya saba da ruwa na garinsu, sai kawai ya buɗe ruwan famfo a kofi ya buɗa sai ya sha. Sai yaron ya dafa kai, ya je yake gaya musu, ya ce kin ga bakon nan ya sha ruwan famfo, ya sha ruwan famfo, shi kenan zai kamu da rashin lafiya. To ai shi saboda fulawa ya ga ana zubawa. To saboda haka a nan wa anzalna min al-muzn ɗin nan, ruwan nan daga sama da aka saukar da su, babu wani ruwa wanda ya fi zama fiwa irin ruwan da ya sauko daga girgije. Yawwa, saboda haka idan kana ganin cewa kai ka waye, science ya baka sai an tace ruwa, an yi kaza, an yi kaza, to wa anzalna minas sama'i menene ma'an tahuran. To wannan tana magana akan wannan. Yawwa, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba akwai wata rijiya ba, an ce manzo Allah yana zuwa rijiyar takanar ta Kano dan ya sha ruwan rijiyar saboda daɗin ta. Kaga ashe musulunci ya fi kowa sanin ruwa mai daɗi, ruwa mai tsafta wani abu ne a rayuwa. Am antumul muzin, ko kuma ku ne masu saukar da su? Ku fa sani launa sha'u da mun ga dama ja'alnahu, wannan ruwan da kuke sha ku ji daɗi, sai mu sanya shi ujajan ya zamanto na zartsi. Afala tashkurun, yanzu ba mai muku 19 ta arziki ba? Wanda ya 19 ta arziki bai kamata a gode masa ba? Sai ku zama bakin kaza mu yi kun shiru. Ai ya kamata a ce Allah mun gode maka da ruwan sha da ka ba mu mai daɗi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, sai dai Abubakar ya zo, ya ce Abubakar, wajenka akwai wani abin tabawa ne na abinci? Ya ce wallahi annabi ni ma dai haka na baro gidan, ni kaina yanzu ga halin da nake, ina cikin halin buƙatar abincin. Ya ce to, ya ce wallahi annabi ni ma ina buƙatar abincin nan. A'a, sai ga Umaru, ya ce a sai dai Umaru, a wajenka za a samu abinci ne a gidanka? Ya ce wallahi annabi ba komai a gidan nan, ni kaina yanzu cikin halin wan nake. Ya ce a'a. Su uku sai ce to mu je gonar wani. Ana zuwa gonar bawan Allah nan, sai ce kai maraba lale maraba la, kai yau gona ta yi albarka, a maraba da ku, maraba da ku. Yi musu shimfiɗa suka zauna, ya je ya kawo ruwan sanyi, ya je ya samo wani dabino ya nuna, sai ya saro reshen nasa ya zo ya aje masu. Sai je zai kama akuya ya yanka. Annabi ya ce kaffa a yanka wanda yake karo, kaffa a yanka wacce ta kowace, a duba matsakaiciya karama a yanka. Ya je ya yanka ya gasa musu ya kawo musu. Manzo Allah suna ci, ya ce kun ga wannan Allah ya ce la tus'aluna yawma idhin anin na'im ko? Suka ce eh Allah ya faɗa haka. Ya ce to wannan ni'imar da Allah ya yi mana ta ruwan shan nan mai daɗi da dabinan nan da ko muna ƙarƙashin inuwa, to wallahi sai an tambaye mu. In mun gode mun biya, in ba mu gode ba to sai an tambaye mu da aka yi muku nema kaza mai wace godiya kuka gabatar. Aha. To saboda haka Allah baya son renuwa akan ni'imar da yayi, kamar yadda shi ma baya renuwa akan abin kirkin da aka yi masa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Yawwa, Allah baya renuwa kuma baya son renuwa, yana son godiya kuma yana godiya. Inna Allah shakirun alimun. Yawwa, to sai wanne?
Amin, amin.
To A yi haƙuri dai Malam Abdulkadir, mu bi karatun a hankali ko? A launa sha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Al-ujaj ya ce al-murru al-muznu as-sahabu. To wannan yana magana fassara ne. Babun fi shurbi, ba fi shirbi ba kenan. Wa man ra'a sadaqatal ma'i wa hibatahu wa wasiyatahu ja'izatun. Rufu ai maku ko? Yawwa, hiya kenan. Maqsuman kana aw ghayra maqsum. A wannan babin zai magana akan wa man ra'a sadaqatal ma'i, wanda ya ga ba da ruwa sadaka, wa hibatahu, da ba da shi kyauta, wa wasiyatahu, da wasiyar a samar da shi, ja'izatun, abu ne ja'izi, ko hiya ja'izatun, yin haka ya halitta. Ma'ana a sadaqatal ma'i, kawai ka sai ruwa fiya wuta ka zo ka rinka ba mutane sha, za su alwala, za su a riƙewa, za su babu ruwanka. Sadaqatal ma'i dai kawai wannan sadakar ruwa ce. Wahibatahu, da kuma ba da shi kyauta. Ka je ka gina wa mutane bohol, ka samo mai unguwa, ka samo liman, ka samo wasu manya masu mutunci a unguwar, ka ce to da Allah a bani gurin da zan gina wa unguwan nan bohol, ta 'yan unguwa ce, kai mai unguwa da liman da alhaji wani da wani da wani, to tana hannunku, kula da ita, amma ta 'yan unguwa ce. To kaga wannan shine hibatu ma'in. Ko kuma ka gina, ka jawo masu bakin famfo, ka jawo bakin famfo a ƙofar hanya, a yi tanki. Yawwa, in ma son samu ne a samu mai gadi, saboda yara ta kadarai wanda za a zo a kwanna shi a kawai ta zuba. To a samu mai gadi wanda zai rinka kula, sai wanda zai iba ya kai gidansu ko zai sha. To duk wannan yana daga cikin wannan magana. Wa wasiyatahu, da kuma idan mutum ya ga alamar mutuwa ta zo masa, ya ce wane da Allah ko da dai rashin lafiyar nan tawa ban samu tashi ba, mutanen ƙauye kaza da Allah a yi kuɗi kaza a yi masu bohol. Yauwa, a yi masu bohol. Ko kuma makaranta kaza da Allah a je a gina mata bohol, ko kuma a jawo mata ruwan famfo. Yanzu dai bohol dai ake magana. Allah ya gyara mana ɓangaren abin nan rekan mu. Eh, Allah ya gyara mana shi yadda za a daina zancen wannan. Kaga a haƙuri jama'a, wato abubuwan ne nasiha tana da amfani, saboda su kansu wanda abin ya shafa, an aka yi nasihar za a faɗakar da su. Yanzu kaga lalacewar NEPA ita ta tada sola. Inda lantarki yana da rai, wa yake magana sola? To yanzu ga abin ya ƙara taɓarɓashe ba. Yanzu fada shugaban ƙasa su ma an ware kuɗi an ce sola za a yi. Saboda kaga yanzu ita NEPA an mata kabbara huɗu, yanzu kawai abin da ya rage a sa ta kabari. To fadar shugaban ƙasa ta yi sola, kai in kana da hali za ka tsaya? Ba za ka tsaya ba. Eh, kaga haka fa wannan ya sunanta, haka fa Nitel suka zo suka sa wasa, suka sa zalunci, suka sa ɓata wa mutane. Allah ya kwandam ɗinsu, kawai sai ga salula. Amma wannan ni a guri na duk ci baya ne, ci baya ne. A zamanto ƙasa tana da NEPA mai rai, sola in ta zo ta zama mustahabbi. Ƙasa ta zama tana da landline mai rai. In salula ta zo, kayan kasuwa ne, wanda yake so ya siya, wanda bai so ya bari. To amma yanzu wa zai iya haƙura? Yanzu ake magana ma landline a Najeriya? Yanzu ana magana fax. To wannan ita ce kullum abin da ake magana. Ɗan adam ya yi ƙoƙari ya san menene a gabansa, me ya alkinta shi, Allah zai iya canja shi. Eh? Ba akwai wa yastabdil qauman ghayrakum ba thumma la yakunu amsalakum? To wannan shine. Eh, ƙwarai kuwa, na'am. To saboda haka wannan duka ja'izatun, duk halal ne. Wa'annan ababen guda uku duk wanda aka yi ya halatta. Eh, maqsuman Kana au ghairu maqsum, abin da za a iya rabawa ne ko wanda ba za a iya rabawa ba. Wa qala Usman: qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama: man yashtari bi'r ruma fayakunu dalwuhu fiha kadla'i al-muslimin. Fashtaraha Uthman radiyallahu anhu. Wa qala Uthman, ba ga wajen ba ne alaisa an gaishe. Aha. Wa qala Usman, sai da Usman ya ce, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi ya ce, man yashari bi'ra ruma, wata rijiya ce a hannun wani bai hude. Sai a manzo Allah ya ga irin yadda ake gallaza wa jama'a, ana takura wa musulmi akan wannan ruwa. Sai manzo Allah ya ce, wa zai sai rijiyar nan ma? To sai dai Usman ya zo ya saye ta, dirhami 30,000 ya saye ta. Eh, kai, ai kuɗi kayan neman yardar Allah ne, amma sai an daure, wallahi sai an daure. Saboda abin da Hariri yake cewa, shi dai yana ganin kamar ran ɗan adam an cakuɗa halittar da kuɗi ne. Saboda haka ɗan adam baya son wato ya rabu da su. Yake cewa laulat tuqa la qultu jallat qudratu, ba dan da jin tsoron Allah ba da na ce kai, a tsoratan da kuɗi yake da shi ya girma. Sai dai Usman ya yi dabara, domin mutumin ba dan an masa dabara ba, ba za a iya sayi rijiyar ba. Amma sai da Usman ya zo ya cike kuɗi lokaci ɗaya ya ba shi kuɗin. Ko manzon Allah sai ya faɗi ya yi wa musulmi gata ga sharɗin wanda zai saye ta. Ya ce fa yakunu daluhu fiha kadla'il muslimina, wa zai sai rijiyar Rumatu amma da shi da sauran musulmi duk ɗaya ne. Yawwa, to sai dai Usman ya saye ta. Ma'ana a nan abin da malamai suke cewa, idan kai irin wannan wakafin, to da kai da mutane duk ɗaya ne. Amma in ba irin wannan ba ne, kana da damar da idan gugarka ce, ma'ana rijiyarka ce a gonarka, sai shukarka ta ƙoshi, kana ka ba maƙocinka. Eh, ba za ta yi a ce lokaci ɗaya ba, sai gonarka ta ƙoshi. To amma irin wannan idan layi ake, in ka zo sai ka bi layi, kai da ka sai rijiyar. Yawwa, fassaraha Usman, sai dai Usman ya saye ta. Kuma wannan yana ƙarin bayani, malamai suka ce idan ka yi irin wannan babu laifi, ka iya amfana da gare shi. Eh, aha. حدثنا سعيد بن أبي مريم حدثنا أبو غسان قال حدثني أبو حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بقدح فشرب منه، وعن يمينه غلام أصغر القوم والأشياخ عن يساره، فقال: يا غلام، أتأذن لي أن أعطيه الأشياخ؟ قال: ما كنت لأوثر بفضلك بفضل ما كنت لأوثر بفضلي منك أحدا يا رسول الله، فأعطاه إياه. حدثنا سعيد بن أبي مريم، سعيد بن أبي مريم يا زنتدمو. حدثنا أبو غسان، أبو غسان يا زنتدمو. قال حدثني أبو حازم، أبو حازم يا زنتدني عن سهل بن سعد، أبن ده يسامو daga Sa'ad dan Sa'ad, Allah ya kara masa yadda. قال ya ce utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, an zai kiwa manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi, bi qadahin, da akushi, fashariba minhu, sai ya sha abin da ke cikin akushin na sha, kamar ko ruwa ne ko madara ne. Wa an yaminihi gulamun asgharu, akwai wani yaro a damarsa, ana ce Abdullahi dan Abbas ne. Wal ashiyahu, amma ga tsofaffi, an yasarihi, hagunsa. Faqala, sai manzo Allah ce, ya gulama, ce kai dan samari, a ta'azana li, za ka yi man izini, an utiyahu al ashyaha, in ba wa'annan tsofaffin soma sha kana su baka? Kala, sai shi ya ce, ma kuntu li da bi fadli, wallahi ba zan zaɓi ragowar abin da naka da zan sha ba, Abin da ka sha ka rage in zaɓi wani a kaina, ban yadda ba annabi. Fa a tsahu yau sai manzo Allah ce to gashi tunda baka yadda ba. To wannan abin da yake nuna mana, yana nuna mana sahabbai sun yi da gaske wajen sanar da 'ya'yansu kimar manzan Allah da kuma darajarsa. Saboda haka yaran ma sun san darajar manzan Allah, yadda iyayen suka san darajarsa haka su yaran suka san darajarsa. Ba don haka ba ai yaron ba zai faɗi wannan maganar ba. Maganar wannan ba ta yaro ba ce, magana ce ta wanda ya samu karatu daga iyayensa. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, maza Allah sallallahu alaihi yana son ya nuna muhimmancin wanda yake damarka a bashi muhimmanci. Saboda me? Saboda shi annabi harkarsa ta dama ce, komai nasa da dama yake yi. Maza Allah sallallahu alaihi baya son ya aiki da hagu. Saboda me? Saboda shaidan shi ya riga ya zaɓi hagu. Dama Allah ya halice ta, hagu Allah ne ya halice ta, amma tun da shaidan ya zaɓi hagu, to shi kuma maza Allah ba shi ba hagu. Wajen cin abincinsa ba hagu, wajen shan abin sha ba hagu, wajen riƙe abin da za a sha ma ba hagu, wajen riƙe cokali ba hagu, wajen sa wando ba hagu, wajen sa takalmi ba hagu, wajen soma shigowa masallaci ba hagu, wajen shiga gida ba hagu, wajen shiga mota ba hagu, duk da dama maza Allah yake. Shi yasa wani sahabin Shehu Ibrahim, ana cewa da shi Usman Jai, ya ce kai jama'a, ku ga muna biyayya ga Shehu Ibrahim ku yi zaton da ka muke bin sa. Shehu Ibrahim ba mu bi shi ba sai da muka ga ya riƙe shari'a, yana aiki da ilimi, baya bin son zuciyarsa. Ya ce wallahi da Shehu Ibrahim zai shigo masallaci ya zuro kafar hagu, sai mun tambaye shi dan me za ka shigo masallaci da kafar hagu, manzon Allah da kafar dama yake shigowa. Wa'annan su ne sahabban Shehu Ibrahim. Idan za ka hukunta Shehu Ibrahim da waɗannan za ka hukunta shi, amma ba waɗanda suke lokacin da Shehu Ibrahim ya yi wa fati ba amma nemi auren uwarsu balantana a haife su, wai da su ne za ka hukunta Shehu Ibrahim. Sun zo sun tara suma, sun tara dauɗa, ba sa sallah, ba ruwansu da shari'a, kuma wai waɗannan ne za ka hukunta da Shehu Ibrahim. Ba za ka dubi littattafan da Shehu Ibrahim ya yi ba, ba za ka dubi yaban da yau manzan Allah ba, ba za ka dubi ɗimbin mutanen da suke biye da shi sun yana shirye da su ba, ba za ka ji tarihin karatun da yake da shi ba, ba za ka yi duba da ɗan waye shi ba, ba za ka yi aiki da taimakon da yau musulunci ba tun daga garinsu har ƙasar China, amma za ka hukunta shi da wasu yara. Ga manzan Allah, sai manzan Allah ya ce wane ka sa hannun dama mana. Zai ce a ai ni ba zan iya ba. Manzo Allah ya ce kada Allah ya sa ka iya. To ran nan bai sake amfani da hannun ba, hannun sai shanye, sai shanye. Eh. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني أنس بن مالك رضي الله عنه أنها حلبت لرسول الله صلى الله عليه وسلم شاة داجن وهي في دار أنس بن مالك، وشيب لبنها بماء من البئر التي في دار أنس، فأعطي رسول الله صلى الله عليه وسلم القدح فشرب منه، حتى إذا نزع القدح من فيه وعلى يساره أبو بكر وعن يمينه أعرابي، فقال عمر وخاف أن يعطيه الأعرابي: أعط أبا بكر يا رسول الله عندك. فأعطاه الأعرابي الذي على يمينه، ثم قال: الأيمن فالأيمن. حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان يا زنتدمو، أخبرنا شعيب، شعيب يا شيدا منا عن الزهري، أبن دي سامو daga malam Zuhuri، قال ya ce حدثني أنس بن مالك، أنس بن مالك يا زنتدمو، ya zantar da ni, annaha, yadda lamarin da sha'ani yake, hulibat, wato an tatso, shatun, wata akuya, dajinun, wacce take ta gida. E, dabbar da take ta gida ita ce dajinun. Yawa, majinun kuma kasida mai yawa, kamar baiti sama da 100.
Qasidatun majinatun, wato kasida mai yawan gaske. Wa hiya fi dar Anas ibn Malik, a gidansu Anas dan Maliki a take ita wannan akuyar. Wa shiba labanuha, sai aka cuɗa wato nonon nata bima'in da ruwa, minal bi'iri daga rijiya, allati fi dar Anas, wacce take da gidan Anas. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba manzo Allah alqadaha, akushin, fa shariba minhu, sai manzo Allah ya sha. Hatta idza naza alqadaha min fihi, manzo Allah da ya cire wannan akushi daga bakinsa, wa ala yasarihi Abubakar, hagunsa sai di Abubakar ne, wa an yaminihi arabiyun, amma wani balaraban ƙauye shine a wajen damarsa. Faƙala Umaru, saboda sai da Umar ya san annabi, ya san annabi, to yana gudun kada annabi ya ba wannan balaraban ƙauyen, to kuma darajar sai da Abubakar ta zama kamar ta yi ƙasa, kamar shi wannan balaraban ya rinka hankoma cewa ai sai da Abubakar ba wani abu ba ne, shi ma aka ba, sai da aka ba shi ya sha kana aka ba sai da Abubakar. Wannan magana ce ta al'ada. To bara ka je a menene yake cewa? Ala yasarihi Abubakar wa an yaminihi arabiyun. Fa qala Umar, sai dai Umar yayi maza ya ce, wa khafa, ya ji tsoron an yutihu al-arabiyya, ba balaraban nan. To da ya ji tsoron haka, sai da Abubakar ya ce da annabi, a atihi Abubakar ya Rasulullah, manzo Allah ai sai a ba sai da Abubakar inda ka ga nan kusa da kai, manzo Allah ga Abubakar nan kusa da kai. Fa atahu al-arabiyya, sai manzo Allah ya ba wannan dai balaraban na ƙauye da yake da masa, allazi ala yasarihi, wanda yake hagunsa. Sun makala sai ya ce al-aymana fal aymana, na dama ya sha ya ba na dama, sai ta zagayo kana a ba na hagu. To a nan wato akwai abin da wannan nassin yake son ya nuna mana. Abin da ya shafi addini ya kamata a nisantar da al'ada. In ba haka ba, in dai har aka bar al'ada tana kusa da addini, to wata rana sai an fifita al'ada a kanta. Shi sai dai Abubakar, sai dai Umaru, shi kawai magana ce ta al'ada, tunda dai duk a fadan nan ta manzan Allah babu kamar sai dai Abubakar, to bai kamata a ce in manzan Allah ya sha wani abu zai ba wani ba, to a ba wani ko balaraban ƙauye. To shi ko manzan Allah abin da yake so, so yake ya tabbatar wa al'umma da abin da yake har abada, har abadan abidina shi za a rinka yi, saboda za a ba da hujja da shaida cewa annabi kaza yake yi. Al'ada ba ta da base, ba ta da gurin zama a musulunci, amma saboda mutuncin musulunci in ba ta yi karo da shari'a ba sai kau da kai ya shiru. Amma in ta yi karo da shari'a to dungurar ta yake ce banda wannan, a daina wannan. Ba mun yi shi ba a cikin karatunmu na baya na abin nan harkar noma. To na ɗaya kenan. Na biyu, wannan abin wato tushi ne za a yi wa Saidi Umaru na abin da ya faru tsakaninsa da Saidi Abubakar kafin Allah ya saita su, ya saita al'umma gaba ɗaya. Lokacin da Banu Tamimin suka zo suka musulunta a fadar manzan Allah, mutanen Saidi Abubakar ne, mutanen Saidi Umar ne, kowa ya ji daɗin musuluntarsu. To kowa yana son ya nuna taransa da su da kuma sanin su. Kai Saidi Abubakar sai ka ce manzo Allah, to ai tunda sun musulunta, to ai sai a shugabantar da a Qa'qa'u, Tamimul Qa'qa, ai sai a shugabantar da shi. Sai dai Umar ya ce a'a a'a, manzo Allah, ba haka za a yi ba, a Qara'u dan Habisu za a shugabantar. To kaga ai wancan ya so ya kama da wannan.
Wancan bai kama da wannan ba? Sun yi kama. Magana ce kawai ta cewa da al'ada suka yi tunani cewa tun da za a magana ce ta a shugabantar, to wane ya fi dacewa, wannan ya ce a'a wane ya fi dacewa. To can da nan duka Allah yana da policy, yana da tsari. Menene tsarinsa? In dai manzan Allah yana gaban ku, a hirɗinku ku ce ƙala. In dai manzan Allah yana gaban ku, a hirɗinku ku ce ƙala. Kowa ba yadda wani abu sai tsit, sai shiru, sai sauraron mai manzan Allah zai ce a yi kuma a yi. Ba wani wanda aka ba dama cewa ya tsoma wa annabi baki wajen ba da umarni. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da aya cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Matsalar kenan ne mahallin wato hadarin cewa a shiga gaban Allah da annabi. Amma wanda ya samu full training zai shiga gaban Allah, zai shiga gaban annabi? To wannan abin dan uwan wancan ne. Saboda haka da manzon Allah ya tashi ba da ansa indirect, amma Allah can da yake nasa aka taba direct ya ba da ansa, kuma bai cire su daga cikin mu'mini bai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ce to daga yau sai yau la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli, kada wani ya sake a ce annabi yana nan ka ce kaza za a yi annabi. Kai muka aiko ko annabi muka aiko? Ai muna ganin ka muka ce annabi ya zo, shi muka aika. Saboda kan wanda yake zai sake sa mana baki, a bar annabi ya gabatar da abin da muke so a gabatar. Kuma ana gaban annabi ba a daga murya. Wanda duk ya sake abin da muka faɗa ɗin nan, to muna sanar da shi za mu tuntsurar da aikinsa, ba za mu ma ba shi notice ba. To kaga wannan manzon Allah da ya tashi sai ya ba da ansa indirect, ya baiwa balaraban ƙauyen abin shan ya sha, ya ce kuma a ba na gaba dama ta yi dama har ta zagayo. To sai wanne? Babu man qala inna sahibal ma'i ahaqqu bil ma'i hatta yarwiya, liqawli an-nabi sallallahu alaihi wa sallama la yumna'u fadlul ma'i. Wannan babin zai bayanin cewa wanda ya ce innal ma'a ruwa, inna sahibal ma'i mai ruwa, a haƙƙu bil ma'i shi ya fi cancanta da ruwansa, hatta ya ruya sai ya ƙoshi, ko sai gonarsa ta ƙoshi, ko sai yaransa sun ƙoshi. Yawwa, liƙauli sallallahu sallama, saboda faɗa manzo Allah sallallahu alaihi da ya ce la yumna'u fadlul ma'i, kai mai ruwa idan ka sha ya rage to kakkai ruwa da wannan ragowar, amma an ba ku ƙoshi ba to shanya kayanka, ba laifi kai ba. Yawwa, amma an ka kyauta ka dan kurba ka ba naka dan uwanka ya kurba, to wannan ka kyauta. Amma dai izinin da kake da shi ruwanka naka ne, ka shanya abinka in dai baka koshi ba. Amma in ka koshi ya rage to taimaka wanda su. Yawwa. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمنع فضل الماء ليمنع به الكلأ. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زن تدمو، أخبرنا مالك، مالك يا زن تدمو، عن أبي الزناد أبن دي سامو دغ أبي الزناد، عن الأعرج أبن دي سامو دغ مال الأعرج، عن أبي هريرة أبن دي سامو دغ أبو هريرة الله قال masa yadda anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi kala ya ce la yumna'u fadlul ma'i, ba a hana ragowar ruwa, li yumna bihil kala'u, domin a hana ciyawa ta tasa. Ma'ana idan kana da gona to kana da dama ka ce sai gonarka ta ce ta ƙoshi, idan ta ƙoshi to kada ka datse, a'a ka buɗe ga dambo ainihin wato ya tafi ga maƙautanka.
إيه. حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن ابن المسيب وأبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تمنعوا فضل الماء لتمنعوا به فضل الكلأ. حدثنا يحيى يا زنتر دمو دم بكير، حدثنا الليث، ليث يا زنتر دمو، عن عقيل abin da ya samo daga Uqail، an Ibn Shihab abin da ya samo daga Ibn Shihab، an Ibn al-Musayyab abin da ya samo daga Ibn al-Musayyib، wa Abi Salma da Abu Salma, an Abi Huraira abin da ya samo shi ma daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi, qala ya ce, la tamna'u fadl al-ma'i, kada ku hana ragowar ruwa a gonarku, litamna'u bihi fadlal kalai, domin ku hana makocinku gonarsa ta zamanto ta abin nan ta samu yabanya. Babu man hafara bi'ran fi mulkihi lam yadman. Wannan babin zai bayani akan wanda ya gina rijiya da kuɗinsa, to saboda haka lam yadman, bai ce ta kowa da kowa ba ce, to me hukuncinsa? حدثنا محمود حدثنا أخبرنا عن عبيد الله. Yawa mai sunan, yawa mai sunan shi ya dan matsa kaɗan, Alhaji Hussein, Alhaji Hassan da ya dan matsa kaɗan. Yawa ya yi ko to ya yi kyau. أخبرنا عبيد الله عن إسرائيل عن أبي حسين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المعدن جبار، والبئر جبار، والعجماء جبار، وفي الركاز الخمس. حدثنا محمود، محمود يا زنتر دمو، أخبرنا عبيد الله، عبيد الله يا زنتر دمو، عن إسرائيل abin da ya samo daga Isra'il، an Abi Husayn abin da ya samo daga Abi Husayn، an Abi Salih shi ma abin da ya samo daga Abi Salih، an Abi Huraira shi ma abin da ya samo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce, al ma'adinu jubarun. Mutumin da yake aiki a wajen haƙar gold ko yake aiki a wajen haƙar baramai kayan ƙasa, to shikenan sai yana ciki ko ya zai fito sai ƙasa ta kife da shi, jubarun, ba diya, ba diya. Misali a ce in ana shari'a ta musulunci, kana da kamfani na haƙar gold, to shikenan masu aiki suna can ana ta haƙa, ana ta haƙa, can sai ƙasa ta yanke, sai ta rifta, sai ta kashe su, to jubarun, babu diya, kamfani ba zai biya ba in dai ana magana ta musulunci. Amma in kuma ana magana da human right ko doka ko wani abu, to wannan sai abin da aka yi. Yawwa, na'am.
Yanzu kamar masu industry, kamfanoni wanda za ga da yawa tsautsayi yana samun ma'aikata, ko hannu ɗaya ko ma duk biyun, duk inji ya yanke.
Na'am. A'a, wannan daban ne, wannan daban ne. Ana magana akan ma'adinu. Ma'adinu wannan risk ne a fili, halaka ce a fili. In mutum ya saya shikenan, shikenan. In ya rasa ransa a nan, jubarun, ba wani abin da za a yi. Amma misali mutumin da ya zo kamfani ana aiki, ai wannan nadiri ne, ai ashazu ko An-Nadr la yuqasu bihi. Yanzu duk mutumin da ke aiki a kamfani na katako yake yanke masa hannu? Ai ba duka ba ne. Abu wannan abin yana faruwa tsotsai ne. To wannan kuma idan ya faru a matsayin tsotsai, ba za a ce jubarun ba. Eh, wannan za a biya. Eh, ba za a ce jubarun ba. Amma abin da yake wannan riski ne tsabagensa, to shine shari'a ta ware su, za ka ji akwai raguwa ma. Walbiru, haka nan mutumin da yake haƙa rijiya, aikinsa haƙa rijiya irin ta gargajiya ɗin nan, shikenan yana haƙa, yana haƙa, can sai ta rifsa, to jubarun, Ba magana biya. Yawwa. Wal ajma'u jubarun. Haka nan idan wato dabba ta kuce ta fito a guji sai ta zo ta make wani, shi ma jubaru, ba za a ce ainihin wato a biya ba, ba zai biya ba. Ko misalin a ce mota, amma ita mota malamai sun yi bayanai da dama a kanta. Da za a ce mota a kafe ta, a kashe, a tsai da ita, kawai wani abu ya sa ta tafi sai ta je ta banke wani ko ta lalata wasu kaya, to jubaro. Amma shi ai kaga wannan yana da wahalar sani. Na farko sai idan gurin gangara ne, to kuma gangaren nan sai zamanto shi direban bai ja handbrake ba. In bai ja handbrake ba, kowace irin wato dannawa za ta iya sa ya tafi a guje. To shi yasa mota ba za ka bata wannan hukuncin ba sai an yi bincike. Amma a jama'u dabba idan ta yi banka irin wannan ba kanta ake ba, to wannan jubaro babu biya.
Jirgin sama ne fa ya faɗo. In jirgin sama ya faɗo kan mutane.
Eh. To me ake tambaya, Zakiru?
Shi kuma shi ma jiwarin ne shi ma akwai.
To shi abinda malamai suka faɗa, idan mutum yana kan doki sai ya kashe wani, to zai biya diya. Kamar yadda idan mutum yana jan mota sai ya kashe wani, shi ma akwai diya. To jirgin sama bai da direba? Eh, a Zakiru za a tambaya ko da yake. To shi kenan za a biya. Na'am.
Misali fa direbobin da Direbobin da shi ba bacci ne ya ɗauke shi ba,
Na'am. Ba bacci yake?
Akwai direba wanda bacci yana sa haɗari ya faru.
Na'am. Na'am.
To shi ba bacci ba ne, motar ce ta ƙwace.
Eh.
Kawai ta je ta yi ta'adi, ta yi ma har da rayuka a ciki.
To su dai malamai abin da suka ce, in dai akwai direba aka samu hadari, to ba jubarun ba ne, za a biya diya. Abin da ya sa malam Abdulkadir, masu hawa mota sun ce mota kamar jikin ɗan adam take. Jikin ɗan adam yana ba shi signal time to time, lokaci zuwa lokaci jiki yana baka signal, waje kaza fa yana buƙatar ka duba ni, baka fa da lafiya waje kaza, waje kaza fa ya canja, tafiyar ka ta canja, ganin ka ya canja, jin ka fa ya canja, zaman ka fa da kyar kake yi, tashi fa da kyar, a fa duba, a fa nemi magani. Kana zan duba, zan duba, zan duba, to ran nan kwaram sai mutum ba shiri sai gan shi ya zaune. To ita ma mota, duk motar da kaga ta ƙwace, duk motar da kaga ta tsaya wa mai ita tsakiyar hanya, to shi ya jawo. Ta sha bashi signal yana kiyawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.